Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Me ke sa Maryam Yahaya yaɗa hotunan ta a rame? Sai da na auri mijina na gane duniya ta masa saɓanin fahimta, in ji Safiya mata Adam A. Zango. Awwal bai sai kutunta ma Hadiza Gabon a shari'a kan maganar da ta yi. Tun bayan samun labarin halin rashin lafiya da Maryam Yahaya ke fama da shi, jama'a suka kaure da cece kuce kan irin rashin lafiyar da ke damunta, inda kowa ke shata yana faɗa abin da ya daidai da tunaninsa ko abin da ya ji. Sai dai daga baya jarumar ta share tantama ta hanyar bayyana wa BBC Hausa irin cutar da ke damunta. A cewar ta typhoid da malaria ne, sai dai lokacin jama'a ba su gamsu ba. Sai dai da fara samun lafiyar ta, jarumar ta fara wallafa hotunanta duk da bata gama murmurewa ba. Kowa ya ganta zai tabbatar da ta ji jiki, domin ta sauya kamanni da har sai ka mata farin sani kake iya gane ta. Ko a ranar murnar zagayowar ranar samun 'yancin kan Najeriya, sai da Maryam ɗin ta yi hotuna sanye da kaya masu launin kore da fari ta wallafa a shafinta. A jiya kuma jarumin ta sake wallafa wasu hotunan da suka ƙara rura wutar cece-kucen da ake a kanta, wanda a wannan karin shafukan sada zumunta suka ringa rubuce-rubuce kan labarin Maryam ɗin, kowa yana bayyana ra'ayinsa. Shafin Gombawa sun wallafa wani rubutu da Abubakar Adam Baban Kyauta ya yi akan jarumar, inda ya fara da cewa tabbas Maryam Yahaya ta ga duniya ita ma, daga Abubakar A. Adam Baban Kyauta. Wato jama'a da yawan kuna san za ku tuna hoton wannan matashin wanda ya sha fiya-fiya sakamakon kin karɓar soyayyar shi da Maryam Yahaya ta yi a shekarar 2020. Duk da cewa ya bayyana mata tsananin soyayyar da yake mata a wancan lokacin. Shi dai wannan matashin ɗan asalin jihar Yobe ne wanda ya tattaki daga jihar Yobe zuwa jihar Kano domin ya yi ido biyu da masoyiyar tashi Maryam Yahaya, amma ta yi watsi da shi, wanda sanadiyar hakan shi kuma ya karɓi fiya-fiya domin burin shi ba zai cika ba a kanta. Da yawan mutane a wancan lokacin sun zargi wannan matashin domin ganin yadda zai kashe kanshi saboda soyayyar wata mace. Sai dai wasu kuma sun ma matashin uzuri saboda soyayya makauniyar abu ce, wacce idan ta kama mutum takan iya sa shi aiwatar da komai a kanta. Inda suka ɗora laifin akan Maryam Yahaya, har ma suka ce in yi mutu babu shakka ita ce ta kashe shi sakamakon ta ƙi karɓar soyayyar shi saboda girman kai da kuma nuna cewa ta fi ƙarfin maza irin shi. Wato jama'a kuma dai menene, ta tabbata yanzu haka Maryam Yahaya ta ga duniya kamar yadda masoyin nata wanda ya kurɓi fiya-fiya akan ta ya ga duniya shi ma. Kuma yanzu na tabbata idan a ce Maryam Yahaya za ta yi ido biyu da tsohon masoyin nata wanda ya sha fiya-fiya a kanta, ya ce zai aure ta, da gudu za ta amince mishi. Domin babu abin da take buƙata yanzu sai wanda zai aure ta domin ya ceto rayuwarta daga cikin garari. Sakamakon kaf samarinta na da ba za su iya aurenta ba a yanzu. A ƙarshe ina mai gargaɗi zuwa ga mata da maza masu wulaƙanta masoyansu na gaskiya sakamakon wata dama da suke ganin sun samu na kyau ko mulki ko dukiya. Da su guji hakan, domin in dai duniya ce babu shakka abin da ka rena wata rana zai iya fin ƙarfinka. Datta Salafi ko a shafin sai wallafa sabon hoton Maryam Yahaya din game da rubuta Hasbunallah. Sabbin hotunan jarumar Kannywood Maryam Yahaya wadda ke fama da cutar typhoid da malaria a cewar ta. Jama'a, wannan fa shine ma'anar duniya taimako wa'azi idan ka ki jin wa'azin malamai da sauran mutanen kirki da biyo rudin shedan da na 'yan duniya. An cutar da Maryam Yahaya kuma waɗanda suka yi sanadin cutar da ita din sun guje ta. A halin da take ciki tana buƙatar taimakon su. Wannan bincike ne da na gudanar tun da jimawa akan rashin lafiyarta. Allah ya saka mata, ka sa hakan ya zama kafara a gare ta. Shafin Gulma Zamani ko a shafin Instagram ya wallafa hotunanta na baya da kuma hotunanta a halin yanzu, inda aka ƙara da rubuta cewa Subhanallahi, ku duba ku ga yadda rayuwa take canza mutum cikin 'yan sakanni. Za ku yi mamakin jin cewa wancan hoton na Maryam Yahaya ne a da da kuma hotunanta na yanzu. Wayannan hotuna za su ƙara nusar da kai cewa babu wani abu da ya kamata ka yi wa gaggawa a rayuwa, domin komai zai iya canzawa don duniya ba ta da tabbas. Kaɗan kenan daga maganganu da ake kan rashin lafiyar Maryam ɗin da halin da take ciki a yanzu, wanda jama'a kuma ke ta tsokaci. Sai dai abin tambaya da wasu ke yi a sashen tsokaci shine, me yasa take ta yaɗa hotunan nata duk da cece kuce da ake ta yi a kanta, ba za ta bari sai ta murmure ba? Cikin biyun ɗaya ne, walau Maryam na da ƙudurin ci gaba da sana'arta ta fim ne bayan ta samu lafiya, ko kuma saboda wallafa hotunan ne da kuma ɗorar da alaƙar da ke tsakaninta da abokan sana'arta da masoyanta, inda suke ganin hakan ba dabara ba ce. Da hakan gara ta mai da hankali wajen neman lafiyarta, idan ta samu sauƙi sai ta ci gaba da hotunanta. Wasu kuma na ganin ba ta da kaico, ko ba kuma masoyinta na ci gaba da yi mata addu'a, kuma hakan zai sa ba za a mance da ita ba. Kuma dai ya ne, da fatan Allah ya ba ta lafiya da nisan kwana. Daga nan bari mu leƙa gidan jarumi Adam A. Zango, angon Safiya baban Murja da Haidar. A 'yan kwanakin nan an rabu da jin tsuntsayen soyayya na rera wa junansu kalamai na yabo da koɗa juna a shafukan sada zumunta. Wanda hakan yana da alaƙa da halin da jarumin ke ciki na rushewar shafukansa na Instagram da yake fama da shi. Inda ita kuma Safiya ta mai da hankali wajen wallafa hajojin da take sayarwa a shafinta. Kafin nan, An san masoyan da yawan wallafa kalamai na soyayya da yabo da wallafa hotunan juna a shafukansu lokaci zuwa lokaci. To a wannan karan ma dai amarya Safiya ta tuno da wannan salo. Tun daga ranar zagayowar ranar haihuwar mijin nata take wallafa hotonsa da masa kalamai na soyayya da jinjina a gare shi. Inda a cikin wani bidiyo ta wallafa nasa yana goge mata tiles, tana ba shi umarnin ya goge da kyau. Cikin yanayi na soyayya da kulawa.
Yi sauri. Goge shi da kyau da kyau. Yayi. Eh, yayi.
A jiya kuma wani rubutu ta wallafa kan mijin nata inda take yaba irin dacen da ta yi da samun sa a matsayin miji, inda ta rubuta cewa, "Ni ka gama nunan soyayya tun da na zamto matarka, hakika kai din sarki ne, mijina mai mulki na ne, bai sanya gabacin raina. Mun ci ribar tarayya a so ba a fi mu da komai ba." Ta kara da rubuta, "Mijina abin alfahari na, ni kam na yi sa'an miji, Allah ya barin da shi har ƙarshen rayuwata. Yana sona kamar zai haɗiye ni, sai da na aure ka na san duniya ta yi maka mummunar fahimta." Wannan soyayya tana ƙara burge mutane da ƙayatar da su duba da yadda masoyan ke son junansu kamar Laila da Majnun. Duk da maganganu da aka dinga bullo da su da aka yi zaton za su taɓa soyayyar tasu, kamar su zancen mai da tsohon matarsa Maryam Ebiola da kuma batun Ummi Rahab da soyayyarta da jarumin. Baya kuma da cece kucin da aka dinga yi tun kafin auren su kan cewa da ake jarumin yana da aure saki. Sai dai ko yazo soyayya su bata yi ba, sai ma abin da ya gaba. Da fatan Allah ya ƙara danƙon soyayya, ya ƙara zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. A nan kuma game da kalaman da Hadiza Gabon ta yi kan jaruman Kannywood da suka taya White Money murna. Karamar magana ta zama babba domin har ta kai ga Awwal West ya dankara musu manya-manyan ashariya a shafin TikTok. Inda shi kuma producer Alhaji Sheshe ya zazzafan martani. Alhaji Sheshe ya wallafa hotunansu da Sa'ala Nuhu da sauran 'yan Kannywood tare da White Money din, inda ya kara da rubuta: "Producer Alhaji Sheshe tare da ɗaya daga cikin mutanen da suka shiga gidan Big Brother, wato White Money, dan asalin jihar Kano ne kuma ya samu lambar yabo a wajen yadda ya girmama Kannywood da mutanen cikinta. Dalilin da ya sa na ga ya burge ni kenan saboda ya nuna muhimmancin masana'antar shirya fina-finai ta Hausa da kuma yadda ya nuna jaruman fim ɗin Hausa suna burge shi, har ya kawo misali da ɗaya daga cikin jarumanmu a wata fira da ya yi a cikin gidan Big Brother ɗin. Hakan ya sa bayan fitowarsu daga gidan sai shugabannin gidan talabijin na African Magic suka shirya wata muhimmiyar ganawa da masu ruwa da tsaki a masana'antar Kannywood tare da shi wannan mutum da ya zo na ɗaya a gidan Big Brother ɗin don nuna wa duniya muhimmancin Kannywood da kuma kulla alaƙar ci gaba da cinikayya a tsakaninmu. Babban abin da ya fi bani mamaki da na ga wasu mutane daga cikin masana'antar Kannywood suna cewa mun yi shishigi, wasu kuma suna cewa an yi hoto ba su saka a page ɗinsu ba. To dama an faɗa muku mun yi hoto ne don su ɗora a page ɗinsu? Mutanen nan fa zuwa suka yi suka gaishe mu, suka kuma girmama mu, sannan suka girmama masana'antar mu, suka kuma ƙara ba mu haɗin kai don mu ci gaba da cinikayya a tsakaninmu da su. A cikin maganganunku akwai nau'i na rashin sanin muhimmancin sana'ar fim, sannan akwai nau'i na hasada, sannan kuma akwai nau'i na rashin sanin muhimmancin ɗaukaka. Ban yi mamaki ba gani da wani kawali yayi wani rubutu, dama ai mun san ba sana'a ce ta kawo shi Kannywood ba. Ka fake da ita ne kana ɗiban 'ya'yan mutane kana haɗa su da iyayen gidanka fasikai, kana kashe aure, kana cin amanar mutane da suka maka sutura, kana zagin mutanen da suka kyautata maka. Allah ka raba mu da yin magana akan abin da ba mu da masaniya akai." Shi ko Awwal West da ya fi kaiwa matuƙa a fusata har suna ya kama ya kuma dankara a shari'a manya-manya cikin ɓacin rai kan wannan batu.
Salamu alaikum jama'a. Sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun koshi kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin Wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi. Shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana, yake cewa ki ƙara ɗaga bolin, shi ma ya san kanshi da shi nake, ko ba ka ba dan bura uban da nake shayi ko nake tunani. To mun ga rainin ya fara yawa, gwara mu dinga tuna muku baya. Su wannan mutanen da ke magana ba wai zuwa suka yi suka samu white money su hoto da shi don burgewa ba. In baki sani ba, mutane masu daraja, masu kima, DSTV suka zaɓa a cikin wasu daga cikin 'yan uwanmu jarumai da producers aka zaɓa, aka je yin meeting ne akan ci gaban Kannywood, akan harkar fina-finai aka yi, ba wai haka kawai suka ga white money suka hau yin hoto da shi ba. Tsayan gaya miki abin da baki sani ba. In baki sani ba, ki tambaya ki ji yanda abin yake. To da duk abubuwan da ake a social media ba ma magana, amma mun ga abin ya fara zama raini da rashin kunya. Daga yanzu mu za mu fara gyarawa daga mace har namiji zama, za mu fara discipline, za mu dinga cin gutsun uwar yaro ko yarinya. Duk masu raini da wani rashin kunya a social media, dan me cin uwarsu, dan me fesa uwarsu mani a fuska, to za mu fara gyara kowane zama. Tunda in kuna yi ko tsoron ku manyan suke ji, ba sa iya muku magana, tunda an ce akwai MOPPAN, akwai filmmakers, akwai censor, ba sa iya muku gyara idan kun yi rashin kunya. To mu za mu gyara ku da ƙarfin tsiya, za mu ci durin uwarku daga mace har namiji. Duk wanda ya ƙara zuwa social media yake wani hauka dan Kannywood, wallahi sai mun gyara mai zama. Idan ba sai mun ci gutsun uwar shi ba, ko mace ko namiji ba, Allah ya tsina. Wallahi sai mun gyara mutum zama. Wallahi Allah, idan rashin kunya ce, mun ci uwar ku rashin kunya. Idan kuma ganganji kuke ji ko wani hauka, duk mun fi ku. Idan zaman lafiya kuke so kuma, mun fi ku son zaman lafiya. Ya za ku dinga ɗaukar mutane kamar dabbobi, kuna hawa social media kuna zagin jama'a, ba ku san mutuncin mutane ba? Wani irin raini ne da rainin hankali. Yan kutuma bura uba shegu kawai. Duk wanda ya fasa, tsinin gutsun uwarsa, in ji ni Awwal Isa West. Duk wanda ya raga mun gindin babarsa,